Fa in gode wa Allah, in yi yabo. Sai manzo Allah ya ce in kunti nazarti, in dai har kin yi alwashi akan haka zaki, fadribi, to ki je ki buga, wa illa fala, in ba haka ba kuma ki bari. To kaga wannan magana shine yan bid'a dillalai sharri suka kama a matsayin cewa su yi kiɗa a ranar mene, a ranar mauludi, wai su zo su filin zagagari suna kiɗan gwatso, mace tana, namiji yana goga baya, tana goga masa baya a al'auransa, wai da sunan ana aihuwar, wai ranar murnar aihuwar manzon Allah. Ana samun yara bayan wata 2 da ƙaramin ciki, duk saboda wannan, wai saboda aihuwar manzon Allah. Dan Allah, wannan ba cin mutuncin manzon Allah ba ne? Wala cin mutunci ne wa manzon Allah. Yarka ka barta ta tafi wajen mene, yawon zagagari, bayan wata ɗaya a same ta da sabon ciki, kuma a wajen zagagari ta same shi, a wajen kwana. Dan Allah, wannan ba cin mutuncin manzon Allah ba ne? Wala cin mutuncin manzon Allah ne, cin mutuncin manzon Allah ne. Yanzu ba abun kunya ba ne? Abun kunya ne, abun kunya ne wallahi, abun takaici, abun ka zauna ka tsuguna ka yi kuka ne a cewa saboda za a yi taron mauludi, sifikan masallaci an sace shi, makirfon an sace, janareton masallaci an sace, randan masallaci an sace, wayarin din masallaci an kwashe. Akwai masallaci da suka zo suka naɗa kafet ɗinsa, sun je sun sayar, za su yi ɗinki wa karuwansu su je mai da yawon zaga gari. Sata saboda mene? Wai saboda za a yi yawon zaga gari. Abin takaici. Wayan wuta na gwamnati a sace, wayan wuta a cikin anguwa, da zaran an ce maka watan mauludi ya kama, shikenan mutane kowa baccinsa ya koma ɗarɗar. Saboda mene? Saboda 'yan iska, 'yan jagaliya za su kama sata su yi aure wa mene, su yi mene, su yi wato ainihin ɗinki wa karuwansu. Ka ce wannan abin addini ne? Ta ina zai zama addini? Ta ina zai zama addini? A wancan shekaran fa akwai matashin da yake faɗa yana da karuwansa, arniya ce fa, ba musulma ba ce, yayi mata komi, ta ce za ta zo ta taya shi shagali. Ka gaya mun shagalin da a musulunci arne zai zo ya yi shi ba tare da ya karɓi kalmar shahada ba. Ka faɗa mun, ka faɗa. Masallacin idi yanzu arne zai ce bari ya je ce aka sallan idi ba tare da ya karɓi addinin musulunci ba? To amma me dalili? Saboda duka taro ne na iya shege, taro ne na yan iska, shine kawai. Saboda haka ba mai zuwa sai dan iska, ba mai zuwa sai dan iska, ba mai zuwa sai dan iska. Da saboda haka dole mu gaya muku wannan taron bai da alaka da addini. Allah bai da alaka da addini ta kusa ko ta nesa, Allah bai da alaka da addini mala. Shine sata, wai saboda wai za a yi taron aihuwar manzon Allah, ka ji ba? Saboda tsabaragen malaman bid'a sun kawo sharri cikin al'umma, matashi zai je yi sata ya yi dinki, wai saboda zai je mene, wai zai je taron maulidi. Kai da ka je ka yi sata, ka saci kayan mutane, ka dinga kaya, wai da ka yi murnan aihuwar manzon Allah. Me manzon Allah ya faɗa kan sata? Eh? La yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min. Babu wani mai sata, barawo, da zai je sata yana mumini, sai an zare masa imaninsa. Ka je ka kayi sata, kuma ka zo kawai kana murnan aihuwar manzon Allah. Kai da manzon Allah kun yi hannun riga, ba kwa tare.
Haka wancan shekara muka yi fama da su ba kaza ba ta isa ta fita ba. Haka uncompleted building haka za su buge linta ko su cire window ko su cire ƙofa. Haka muka yi ta kama su.
Ka ji ko?
Wallahi kuma ɗinkin maulidi.
Kuma ɗinkin mauludi ne wallahi, shi ne ai malam.
Su wallahi abin da suka dinga faɗa.
Incomplete da gidan mutum malam, za a zo a buge lintan ka kayi, a zara rodin su je su sayar, wai saboda za a yi ɗinkin maulidi, za su ɗinka wa karuwansu mauludi.
Wallahi mun kama su ya.
Ka ce wannan abin addini ne? Ka ce wannan abin addini ne? Malaman bid'a fa saboda sharrin su, ka san ba sa ƙarfafa mutane su yi ɗinkin sallah na lahiya da azumi kamar da suke ƙarfafa waɗannan yan bid'an su yi ɗinkin mauludi.
Haka ne.
Abin da ba addini ba, ba koyarwar manzon Allah ba, bai taɓa yi ba, bai ce a yi ba, sahabbansa ba su yi ba, ɗaliban sahabbansa ba su yi ba, ɗaliban ɗalibansu ba su yi ba. An shekara 400 fa ana addini, ba a san da wani maulidi ba, ba a san da shi ba ne, babu shi ne kwata-kwata, babu shi, ba a san da shi ba. Shekara 400 ana addini kafin tukunna aka zo aka kawo mana musifa. Ubaidillahi ibn Qaddah al-mulhid al-mujrim al-mushrik Ya kawo wannan abun, ya kawo masifa wa mutane. Wallahi maulidi masifa ne malam, bala'i ne a cikin al'umma, bala'i ne. To wannan shine zaka kira shi da sunan addini? Ana addini da sata? Inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Ka je ka yi sata, ka ɗinka kaya saboda ka rena manzon Allah, da kuɗin sata ka sa mene? Da kuɗin sata ka sa jamfa, da kuɗin sata kai ɗinki wa karuwarka, da kuɗin sata ku kawo hayan mene? Hayan mota, da kuɗin sata ka ɗauko DJ. Eh, bala'i akan bala'i, masifa akan masifa, masifa akan masifa mala. Eh, Allah ya sawake. To Allah ya shiryar da mu. To shine sai suke kafa dalili wai wannan maganan da wannan matan ta faɗa akan cewa ta yi alkawari idan manzon Allah ya dawo Madina lafiya za ta buga duddufa. To shine sai su ce to ai shine halatta musu su fito da mene? Su fito da DJ ranar mene? Ranar yawon zaga gari. To bari ka ci. Sai suka ce wa qalu, suka ce haza ihtifalun wa ilanun lil farahi. Ai wannan matan ta yi biki ne. Ka ji sharri fa. Ai na ta tara mutane ita. Ka ji ɗaya? Sannan ita so nawa ta yi a shekara? Ku so nawa kuke yi? Ka ji biyu? Kazalika ita tun daga wannan ranan ta sake yin wani abu? Bata kara ba. Amma wai yan bid'a dillalai sharri, wannan hadisin dalili ne a wajen su na su yi maulidi duk shekara kuma su tara mutane. Ita wa ta tara? Wa ya amsa mata? Wa ya amsa mata? Kuma tun daga wannan ranan an sake jin labarin ta akan wani abu? Babu shi. Ba a sake jin labarin ta yi wani abu daga wannan ranan. Ta ma dillalai sharri wai wannan hadisin dalili ne na su ɗauke shi ya zame musu duk shekara suna buga ganga, suna cin mutuncin musulunci, suna jawo musulunci zagi, suna ja masa kaskanci ko a jikinsu. Eh, wa qad aqarraha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, suka ce wai manzon Allah ya ƙarfafa ta akan haka. Wal farhu bi qudumihi ila dunya a'azam. Tunda manzon Allah ya ƙarfafa ta akan ya dawo daga yaki lafiya ta yi wakanta, to ai mu wai su yi farin ciki, su yi kiɗa, su yi rawa a ranar me? A ranar aihuwarsa shi yafi girma. Ka ji shubuha. Eh, ba ya subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Ma a'azama kai da iblis, wallahi kai mamakin makircin wani shedan. Wallahi wannan wayi shedan ne malam. Li hadhihi al umma, ga wannan al'umma, wa talbisaha alaiha, da yadda yake cakuɗa mata al'amura. Yastashhaduna bi hadisatin wahidatin, sai gashi ɗan bid'a a cikin wannan al'umman suna kafa dalili da abin da ya faru so ɗaya a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yaghfaluna an tarkihi wa tarki sahabatihi, suka yi watsi da abin da manzon Allah bai aikata ba, sahabbansa ba su aikata ba a tsawon rayuwarsu. Kace ba wahayi shedan ba ne? Shedan ne, shedan ne. Min ba'dihi, a bayansa, lil ihtifali bi yawmi wiladatihi ma takararihi wa audatihi marratin kathira. Duk shekara sai sun yi, sama da shekara 700 da wani abu ake yi har yanzu. Eh, ita fa sau da ta yi, daga nan bata kara maimaitawa ba. Kuma lokacin da ta yi manzon Allah na nan, shekara na gaba da ta dawo, da manzon Allah ya dawo daga wani yaƙin, bata ce bari zo in yi kaza ba. Shikenan, tunda ta yi so ɗayan nan aka rufe shafin, shikenan, shikenan. To kuma yasa tunda kuka yi maulidi so ɗaya ba ku rufe kofan ba? Duk shekara sai a ta faɗaɗa shi, duk shekara faɗaɗawa ake yi, ba wani abin da ke ɓata shi. Dama shi ɓarna haka yake, bid'a ba abin da ke ɓata shi, babu kuma abin da zai gyara. Yawa shine yanzu muke cewa idan da taron maulidi kun fito, kun fito taron mauludi, sai guguwa ya taso mai ƙarfi wanda ba zai iya bari a yi taron ba, ta ya za a yi ƙara'insa? Za a yi ƙara'in a ranar ne ko za a ɗaga zuwa wani rana ne? Me zai gyara? Wanda ta fito lami lafiya tana cikin girgijewa da sunan mene ibada take yi, sai haila ya zo mata a filin zagagari, to ita ya za ta yi? Wanda ta fito tana da niyyar ta samu ladan a wannan ranan, Sai ta faɗi a filin mauludin. Aljanun da suka tashi aka tattara ta aka yi gida da ita. To da ku ba ta ladan ne? Za ta samu ladan niyya ko ba za ta samu ba?
Ba lada.
Eh? Yawa. To duka wa'annan wanda ya fito filin yana yawon zagagarin sai ya mutu, bai yi azar ba, bai yi la'asar ba. Eh. Ya za ku yi da shi? Hmm? Wannan tambayoyi ne wanda shehunan ɗariƙa ya kamata su amsa. Eh, ya kamata su amsa wannan. Su amsa. Ku nemo ladan. Ku gani. Allah ya sawake. Allah ya samu wanye lafiya. So saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranan da ya zo wannan matan ta cika wato ainihin alwashin da ta yi, shikenan magana ya kare. Daga nan ba wani abu da aka sake yi, babu shi. Saboda haka duk wanda yake so yayi wani abu, to yayi abin da yayi mene, yayi irin abin da manzon Allah yayi. Yayi irin abin da manzon Allah yayi. Manzon Allah bai yi taron ba, sabansa ba su ba, shikenan. Saboda Allah bai daura maka wannan matan ka ɗauki addini a wajenta ba. Kuma manzon Allah bai ƙarfafa ta kan ku dinga yi duk shekara ba, shikenan. Ta yi nata, magana ya riga ya wuce. Yawa. Wato yan bid'a yan rainin wayo ne fa malam. Kaga ga wannan wakan shi fa sun ɗauka a Sahihu Muslim. Hadisi ne ingantacce, sun ɗauke shi. Amma kuma ga hadisin da manzo Allah ya ce a daina taka wando, amma da su da shehunansu duka suna takawa. Ga hadisin kuma na Bukhari, na Muslim, amma shi ba za su dabbaka ba. Ba za su yi ba. Ba za su yi ba. Eh, shi ba za su yi ba. Ga hadisin da muka karanta na sama cewa a yawaita salati wa manzon Allah ranar Juma'a, yana nan a Nasa'i, yana nan a Abu Dawud. Shi sun ɗauke shi. Kuma ga hadisi nan a Nasa'i, ga shi Abu Dawud, manzon Allah ya ce ku daina aske gemu, ku tsai da gemu, ku aske, ku mene? Ku bar ga ku aske gashin baki, ku bar gemu. Shi kuma ba za su ɗauka ba. Ba za su yi ba. Eh, saboda bai ne addini da ra'ayi ne, abin da ya maka sai ka ɗauka, wanda bai maka ba sai ka bashi. Haka suka ɗauki addinin. Allah ya sawake. Shubuha na shida. Yana cikin shubuha da suke kawowa, suna kafa dalili ala jawazil ihtifal bi yawmi maulidin rasul sallallahu alaihi wasallam bima rawahu al-Baihaqi. Akwai hadisin Imam al-Baihaqi ya rawaito a sunan nashi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama aqa an nafsihi ba'da an-nubuwa. Manzon Allah yayi aƙiƙa, yayi yanka wa kansa na rago bayan mi? Bayan an turo shi da annabta. To wai kullum sai suke cewa haza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqa an nafsihi. Manzo Allah yayi yanka wa kansa bayan an turo shi da annabta. To saboda haka ai murnan aihuwansa ne, don haka a fito taron mauludi. Kaji fa? Yan bid'a, yan bid'a malam. Allah ya shirye su. Eh. Saboda haka yayi ne saboda murna da aihuwansa. Ma anna Aba Talibin qad aqa anhu yawma wiladati, tunda cewa fa Aba Talib ya masa yanka ranan aihuwansa. To amma manzo Allah bayan an turo shi da annabta sai da ya sake. Fi zalika dalilun ala jawazi takrar al-farahi marratan ba'da marratin. Wai akan wannan shine wannan hadisin shi suka ɗauka wai ya halatta musu su dinga murnan aihuwansa duk shekara. To ai shi manzo Allah rana ɗaya ne yankan, shekara da ta zago kuma bai sake yin wani abu a wannan ranan ba. Kuma shin wannan yankan a Rabiul Awwal yayi? A Rabiul Awwal yayi? Ko kuma a wani wata yayi? Kuma da yayi ya ce a dinga yi duk shekara? Manzo Allah na magana, inda na so a yi duk shekara zai faɗa. Yawa, saboda la yaskutu anil batil. Baya shiru akan barna, kuma baya yin shiru akan duk wata alheri da za ta kai mana.